إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So alhamdulillah, barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata, kuma 8 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Wannan shine majalisi na 8 ko na tara, majalisi na tara cikin majalis na tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa a garin Kaduna. Kuma muna nan cikin Suratul Nisa. Karatunmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 94, yau kuma za mu tashi aya ta 95. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Na'am.
درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya jawo hankalin muminai cewa in sun fita jihadi kada su yi saurin kashe mutum matuƙar ya yi musu sallama ko ya nuna miƙa wuya, kada su kashe shi su ce lasta mu'minan. To kuma nan sai yi bayanin fifikon masu fita jihadi akan masu zama a gida. Yace la yastawi qa'iduna minal mu'minin, mazauna gida cikin muminai ba sa yin daidai, ghairu uli darari, banda ma'abota cututtuka ko ma'abota larura. Mazauna gida wanda suke ba su da larura, ba su da uzuri, ba daidai suke ba wal mujahidun, da masu jihadi fi.
Fi sabilillah, masu jihadi dan ɗaukaka karmar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyarsu da kuma rawukansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu akan mazauna gida da daraja da fifiko. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, sai dai duka biyun, masu zuwa jihadin da masu zama a gida saboda uzuri ko rashin uzuri, dukansu Allah ya musu alkawarin kyakkyawan sakamako, shine aljanna. Sai dai wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya fifita masu jihadi akan masu zama a gida da lada mai yawa. Imam Bukhari ya rawaito hadisi da Imam Muslim da Imam Tirmidhi da Nasa'i da Imam Ahmad sun rawaito hadisi ta hanyar Barra dan Azib da kuma Zaid bin Thabit. Suna ba da labarin cewa lokacin da wannan ayar ta sauka, la yastawil qa'iduna minal mu'minin, mazauna gida cikin mu'minai ba daidai suke ba da masu jihadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Zaid ibn Thabit, wanda daman Zaid yana cikin masu rubuta wahayi in ya sauka, sai ya ce ya rubuta wannan ayar. Manzo Allah yana cikin shiftar ayar ga Zaid ibn Thabit, yana mai imla'i, sai ga wannan bawan Allah nan Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda yake makaho. Farko ayar ta sauka kai tsaye tana cewa masu jihadi ba daidai suke ba da masu zaman gida, ba a kawo ghairu ulid darari. To sai kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, law astati'u al-jihad lajahadtu, ai ni ko da ina da daman jihadi da na yi jihadi, amma ba zan iya ba, makaho ba zai iya jihadi ba. Gashi kuma kai tsaye an zo an ce masu jihadi sun fi masu zama gida, ni kuma zamana na gida na dole ne, ba wai na zaɓi ba ne. To nan take sai wahayi ya ƙara suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce ghayra ulid darar, ghairi ulid darar, banda ma'abota ainihin ciwo ko kuma matsala, kamar makaho, kamar gurgu, kamar kuturu, kamar mara lafiya da rashin lafiya ya mai tsanani, to su wannan banda su a cikin wanda aka fifita masu jihadi a kansu. Bi ma'ana, duk wanda yake a ransa yana son yi jihadi, yana kwaɗayin ya samu ladar jihadi, amma sai wata cuta ta hana shi, to shi wannan ba a cewa masu jihadi sun fi shi, da sharaɗi ya ji cewa ina ma a ce ni ma lafiya ta kalau. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Muslim a yaƙin Tabuka yake cewa inna bil Madinati aqwaman ma sirtum min masir wala qata'tum min wadin illa wa hum ma'akum fihi. Manzo Allah ce yanzu muna nan muna tafiya a daji, amma a garin Madina da muka baro yanzu haka akwai wasu mutane, mu ba mu yi wata tafiya ba, ba mu yanke wani kwari ba, mun fada cikin wani kwazazzabo ba, face sai suna tare da mu a lada. Sabai suka ce a suna gida fa, kila wani ma yana can yana bacci, amma kuma ce ladan mu ɗaya da su. Manzala ce na'am, habasahumul uzur, saboda uzuri ne ya hana su zuwa, amma a ransu suna so su je. Wasu uzurin rashin lafiya, wasu uzurin rashin abin hawa. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Akwai wanda an zo za a fita yaki, ba su da abin da za su hau, kuma yaƙin tafiya ce mai nisa, dole sai kana da abin hawa, kana da guziri, kana da makami. Su zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce ya Rasulullahi, muna so a ba mu abin hawa da guziri. Manzon Allah ce ban da abin da zan ba ku. Sai su koma idan su yana hawaye saboda bakin cikin ba su samu abin da za su yi guziri ba zuwa wajen yaƙi. Kaga wannan ai sun yi ya ko ba haka ba ne? To irin wayannan wanda uzuri ya hana tare da niyyar fita, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a ba su lada. Kamar yadda wani mawaƙi ce yake cewa ya rahilina ila albayt al-atiq laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwahan, inna aqamna ala udhrin wa an qadarin, wa man aqama ala udhrin kaman raha. Yace ya masu tafiya zuwa ga bait da daki mai alfarma, za ku je aikin haji, laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha. Ku kun tafi da jikinku, mu kuma mun tafi da ranmu. Ku kun samu damar ku je da jikinku, mu kuma ranmu yana can, muna shauki ina ma a ce da mu ake hawan Arfa yau. Inna aqamna ala udhrin wa an qadrin, mun zauna a gida ne saboda wani uzuri da wata kaddara da Allah ya rubuto mana. Wa man aqama ala udhrin kaman raha, duk wanda ya zauna bai je yaki ba saboda uzuri, to kamar wanda ya je ne wajen lada. Saboda manzala ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan innamal likulli imri'in ma nawa jumla ce mu'assisa li ma'anin jadid, tana kawo sabuwar ma'ana. Kowane mutum akan bashi ladar abin da ya niyya. Da abin da mutum ya niyya da gaske yana so yayi, yana kwaɗayin yayi, amma kuma sai ya kasa, saboda kasawa irin ta ɗan adam, sai Allah ya bashi ladar kaman yayi ne. Haka duk mutumin da ya niyyar sharri, ya yanke shawara zai saba ma Allah, ya bi duk matakan da ya kamata ya bi, sai abin ya ci tira, ya kasa kaiwa ga ainihin gaci, shi kuma sai a rubuta mai kaman ya saba ma Allah ne. Shine ma'anar wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Saboda haka kyakkyawan niyya takan ba mutum ladar aiki ko da bai yi aikin. Kyakkyawan niyya, in mutum yana da kyakkyawan niyya, to sai ga ya samu ladar aiki. Yanzu shi sa akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duniya ta mutum huɗu ce. Mutum biyu Allah ya bashi duniya, mutum biyun farko kowanne ya samu duniya, ɗaya yana aikin alkhairi da ita, ɗaya kuma yana aikin sharri. Mutum biyu na ƙarshe kuma ɗaya yana kallon mai aikin alkhairi yana burge shi, ya ce kai malam wa Alhaji wani ko malam wani yana ƙoƙari wajen ilimin da Allah ya bashi ko dukiyar da Allah ya bashi, ina ma a ce ni ma ina da irin dukiyarsa, ai da na irin abin da yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa bi niyyatihi fa huma fil ajri sawa. Shi wannan da bai da shi din yake burin ina ma a ce yana da shi, to da niyyar da yayi, to shi ma ya samu lada irin ta waccan, sun zama daidai a lada. Ɗaya kuma ya ga wannan yana fafatawa da kuɗi, yana ɓarna da kuɗi, yana holewa, yana saba ma Allah yanda yake so saboda yana da dukiya. Shi kuma wani yana nan a bakin titi yana ciza yatsa, ya ce kash, ina ma ni ma a ce na samu kuɗi irin na wani, ai da na fafata irin yanda ke fafata, da yanda yake zuwa facin nan, da ni ma da na je, yanda yake siyan motoci ya ɗauki 'yan mata, ni ma da an yi da ni. To ko ba a yi da kai ba kana da zunubi, ga talauci ga zunubi ko? Ka san wasu matasan haka suke, za su zauna baki titi kawai suna ganin motoci suna ciza yatsa, ai da an samu dama da an yi fafa. To ka yi fafa a gurin Allah, dan Allah zai baka ba zunubi. Eh, sai su ce rakiya suka zo. To mazala ce shi ma bi niyyatihi fa huma fil wuzri sawa. A wajen laifi tunda yayi niyyar inda ya samu dama da ya saba ma Allah, to kaman ya saba din. Saboda kaga kyakkyawan niyya tana da kyau. Saboda ka an cire masu uzuri, kamar yadda nace masu uzurin nan za su samu lada ne da sharaɗi, da sharaɗin yanayi burin ina ma a ce lafiyar shi kalau. Ka san akwai wanda zai zo yaƙin ya zo bai da lafiya, sai ya gode ma Allah, alhamdulillah, bar da ma Allah ya sa ban da lafiya, da yanzu an ce da ni za a fita. To wannan ban da shi. A wanda zuciyar shi take ƙonuwa, yake jin haushin takaicin ina ma a ce lafiya ta kalau, ina ma a ce ina da ido, ina ma a ce ina da kafafuwa. To irin wayannan ne aka ce ban da su a wajen fifitawa. Ina fata an gane. To nan da Allah ya ce la yastawil qa'idun, ai sananne ne ko ba a faɗa ba, da wanda ya zauna a gida ya ƙi zuwa ko ya ƙi zuwa yaƙi bai da uzuri, da wanda ya je wajen yaƙi, abu ne sananne ba daidai suke ba. To amma me yasa aka zo aka ƙara tabbatar da abin da ke sananne? Kamar ya zama tahsilul hasil kenan, abin da tabbatacce ne kowa ya sani, an zo za a yi yaƙi, wannan lafiyar shi kalau ya fita, wannan kuma ya fita, ai ba sai an saukar da aya ba, kowa ya san wanda ya fita ya fi lada. To amma saboda a nuna munin abin, akwai abubuwan da suke dama an san da su, amma ana so a ƙara nuna muninsa, sai a ce fa ba ɗaya ba, ba ɗaya ba ne. Kamar ɗan wuta da aljanna, ai ba ɗaya ba ne ko? Ko ba faɗa ba, amma ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ai ko wanda yake inuwa da wanda yake rana ba sai an ce ma ba daidai suke ba. Wancan ga can cikin AC, wannan kuma yana cikin rana, sai an gaya ma ba daidai suke ba. Amma na so a tabbatar da abin, Dan a ziga na inuwar na ranar yayi ƙoƙari shi ma shiga inuwa, sai a ce kai na inuwa fa suna morewa, kai kana na cikin rana, kai ka shiga. Kaman jahili da mai ilimi, ai ba sai an ce ma ba daidai suke ba, wannan yana da ilimi, wannan kuma jahili ne, kowa ya san ba ɗaya ba ne. Amma da haka Allah ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Kamar ana nuna ma jahili munin zaɓin sa, munin yarda da jahilcin da yi, ce kai hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. To wannan shi yasa aka ce la yastawi alqa'idun. Kuma saboda taukidi, bayan ce la yastawi din ko na aka tsaya ya isa, sai kuma aka ce faddalallahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qa'idina daraja. Allah ya fifita masu jihadi da rawukan da dukiyarsu da kuma rayukansu, ya fifita su akan mazauna gida 'yan zaman banza, ya fifita su da wata daraja. To nan in muka koma cikin suratul Tauba, za mu ga Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, ko sai ce ishtara minal mu'minina anfusahum, sai gabatar da mene? Rai, sannan sai mene? Sai dukiya ko? Amma nan kuma fa sai ce faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim, nan kuma sai gabatar da mene? Dukiya akan rai. To me hikimar haka? Ya kamata ka san wannan ka'idar. Duk wani takdimi da ta'khiri da Qur'ani zai, akwai sirri, akwai dalili, sai dai in ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Alqur'ani babu haythu muttafaq, babu magana kawai haka ta zo, a'a ba haka ta zo ba, akwai hikimar da yasa a can aka gabatar da rayuka, a nan kuma aka gabatar da mene? Dukiya. Domin cikin suratul Tauba maqamul ishtira ne, ana matsayi ne na siyarwa, na siya. Ina fata an gane. To idan mutum zai siya abu, ko da a matakinmu na mutane, mutumin da zai siya kullum yakan zaɓi wanda ya fi kyau ne ko? Yakan zaɓi wanda ya fi kyau ne. Duk wanda zai siya zaka ga kullum burin shi ya sai wanda ya fi kyau. To Allah ne yake siyayya, to shi ma Allah sai ya zaɓi wanda ya fi kyau, domin tsakanin dukiya da rai wanne ya fi kima a gurin ɗan adam? Wanne ɗan adam ya fi rowar shi, dukiya ko rai? Rai ne ko ba haka ba? Ɗan adam ya fi ji da ran shi, rai. Yanzu ba kuɗi ake bayar ba, Allah kiyaye mu, an so mutum, in an kama mutum a ce kawo miliyan 2, inda kuma kaga an bayar, saboda kada mutum ya bar duniya, saboda kada a kashe shi. Ashe rai ya fi dukiya kima, yasa mutum zai iya ba da duk abin da ya mallaka saboda ya rayu. To tunda maqamul ishtira ne a cikin suratul Tauba, siya ne, Allah ne ya ce inna Allah ishtara, Allah ya yi siyayya. To in ko Allah ya siyayya, shi ma sai fara da wanda ya fi mene? Kima. Sai ce inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum, sai fara da rai saboda tafi kima, sannan wa amwaluhum. Amma nan cikin suratul Nisa maqamul bayni wal i'ta, matsayi ne na siyarwa da bayarwa. Domin ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru ulil darar wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim. Kaga nan maqami ne na su su bayar. To kaida kuma dan adam in zai bayar, to yakan aje abin da yafi kima ya zama shine ƙarshe ko? Bai cika ba da mai kima ba a tashin fari ya mika shi, sai ya tabbatar me za a bashi. To tunda nan makami ne na bayarwa, sai aka fara kawo mene? Rai, aka fara kawo dukiya. Sai suka dan fara ba da mai arhar, daga baya su kara shiri su ba da mai tsadar. Ina fata an gane. Imam Al-Qurtubi yake cewa da wannan ne wasu malaman wanda suke fifita wadata akan talauci suka riƙe wannan aya, suka ce wannan aya tana cewa wadata tare da gode ma Allah da bin Allah ya fi talauci tare da haƙuri. Shine abin da malaman suluk suke cewa at-tafdil baina al-ghani shakir wal faqir as-sabir, wai tsakanin mawadaci mai godiya da talaka mai haƙuri, wa yafi ne? Ina fata an gane, wa yafi? An ce mawadaci mai godiya, godiya ma'ana yana amfani da ni'imar da Allah mai da ta dukiya wajen bauta, wajen gode ma Allah. Domin dama hakikanin godiya shine isti'malu ni'amillah fi ta'atillah, ko amfani da ni'imar Allah wajen yi ma Allah da'a shine godiya. Ba ka ta cewa na gode na gode ba, amma ka kankama hannunka. To da mai kuɗi da yake gode ma Allah akan kuɗin da Allah ya bashi, da talaka kuma mai haƙuri mai kamewa wanda yake shi ma ya yarda da talauci. Mun san daman akwai ibadatu shukur, akwai ibadatu maza as-sabr. Amma suna cewa al-imanu nisfani, nisfun shukur wa nisfun sabr. Imani gaba ɗaya gida biyu ne, ɓangare na farko godiya, ɓangare na biyu haƙuri. Tsakanin mai kuɗi Mai godiya da talaka mai haƙuri, wanne yafi? A'a. Inda zaɓi aka baka da ka zama mai kuɗi mai godiya da talaka mai haƙuri, wanne za ka zama? A ce an kawo fom ka cike. Inda fom ake bayarwa, ina gada kowa zai cike kuɗi mai kuɗi mai godiya. Suka ce domin kaga a nan an kawo maganar cewa faddalallahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ko alal qa'idina daraja. Allah ya fifita masu jihadi da dukiyarsu akan wanda suka zauna. Wanda suka zauna ya shafi wanda ya zauna bai je ba, kuma ya zauna bai ba da kuɗi ba. Domin manzo Allah ce duk wanda ya shirya mayaki kaman ya je yaƙi ne. Kai kana da wasu uzuri ba za ka je yaƙi ba, amma man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Duk wanda ya shirya mayaki, ya bashi kuɗi, ya bashi guzuri, ya bashi makami, ya bashi doki, shi kuma ya zauna gida kamar shi ma je yaƙi ne. Wa man khallafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Wanda ya maye mayaki a iyalansa, shi zai tafi yaƙi, kai kuma kace to duk ce fanan gidanka har ka je ka dawo ni zan dinga yi, kai ma kamar ka je yaƙi ne. Kaga wannan ai sai da kuɗi. To kaga sai suka ce to wannan ya tana cewa ashe tunda a ce faddala Allahu mujahidin, to shi talaka wani zaman ba zai iya jihadi ba, dole kawai sai da ransa. Suka ce domin wadata kudura ne, talauci kuma ajz ne, wal qudratu khairun min al ajz. Kudura kuma a ce zaka iya yafi a ce ba zaka mene iya ba. Shi kullun talaka yakan cewa ba zan iya ba, babu, ba zan iya ba. Shi kuma mai kuɗi kullun zai cewa gashi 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 za a iya insha Allah. To ka ce zaka iya, ai gwara ka ce ba za ka iya ba. To amma wasu kuma suke cewa gaskiya in an kalla za a iya cewa kuma talaka mai haƙuri ya fi, domin shi talaka ya bar duniya, shi kuma mai kuɗi ya cuɗanya da duniya. To ko barin duniya ya fi kusa zuwa ga kuɓuta fiye da cuɗanya da duniya, domin da wahala ka cuɗanya da duniya ka wanye lafiya. Shi yasa wasu suka kalli cewa shi talauci aqrabu ila salama, ya fi kusa da kuɓuta, ya fi kusa da mene? Da kuɓuta. Galiban talakawa sun fi kuɓuta game da talauci, jarabawar da Allah ya musu talauci, fiye da masu kuɗi da jarabawar da Allah ya musu ta mene? Ta wadata. Yasa ko a lahira ma aka ce sai talakawa sun riga shiga mene? Aljanna. Kuma dai talauci da karanci shine zaɓin da Allah ya yi ma mafi yawa daga cikin bayinsa na ƙwarai. Saboda shi talauci kamar yani mutum ne yana jin yunwa, kuma aka ce ya yi haƙuri sai zuwa lokaci kaza zai ci abinci, kuma babu abincin a gaban shi. Mutum na biyu kuma yana jin yunwa, kuma ga abincin a gabansa, kuma aka ce kai ya ci. Wane ne zai fi shan wahala? Wanda ga abinci ko wanda ba abinci? Kaga mai kuɗi shi yana da damar da zai saba ma Allah. To kauce ma saba ma Allah ga mai kuɗi ya fi wahala. Kamar yadda haƙurin cin abinci ga wanda ga abincin a gaban shi ya fi mene? Ya fi wahala. Yasa an fi samun faɗawa rami ga masu wadata fiye da talakawa. Amma in muka kalli wadata a karan kansa, za mu iya cewa ya fi talauci, domin ayyukan alkhairin da mai wadata zai yi suna da yawa, ko ba ka ba ne? Amma muka kalli kuma hatsarin da ke ciki, sai mu ce to kuma gwara talauci. Saboda wannan fuskoki ne guda biyu. In ka kalli wadata da dama da samun dama, to mawadaci ya fi samun dama ya shiga aljanna zai yanzu nan. To amma kuma in ka kalli wahalar kuɓuta da wahalar haƙuri, to kuma mawadaci ya fi shiga cikin hatsari fiye da mene? Talaka. Yasa sukan ce fitnatu sarra ashaddu min fitnati darra. Fitina ta yalwa da arziki ta fi tsanani da wahala fiye da fitina ta talauci. Da wahala akwai da yawa, akwai wanda za a jarabe shi da talauci yayi haƙuri, amma aka jarabe shi da kuɗi sai kaga ya canza, sai ga ya kasa haƙuri. Hatta sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da matsayinsu suna cewa ibtulina fi dharra'i fa sabarna wa ibtulina bis sarra'i falam nasbir. A farkon al'amari sanda muna Makka an jarrabe mu da talauci sai muka yi haƙuri, amma yanzu an jarrabe mu da kuɗi amma mun kasa haƙuri. Kaga ashe wani zubin shi ita wadata alkhairi ce, amma ba kowa ba ne za a iya jarrabar shi da wadata. Ka gan shi kullum a sahun gaba, ka gan shi a majalisin tafsiri, ka gan shi a harkoki na sallar jana'iza, ka gan shi a gurin karatun Qur'ani, da wahala, ko ba ka ba ne? Amma khairul umuri awsatuha. Wasu malamai suka ce tun haka ne a tsaya a tsakiya. Abin da yafi shine Ka samu daidai wa daida. Kada ka zama talakan da zaka ce komai ba zaka iya ba. Kada ka zama mai kuɗin da kuma kuɗin za su ma yawa, ko ka zama yau kana Abuja, gobe kana London, jibi kana Ingila. A ka zama mai hannu daidai wa daida. Zaka iya ɗan taimakawa kai ma, zaka iya ba da 5,000, 10,000. Ina fata gane. Baka zama talaka can ƙasa ba, baka zama mai kuɗi can ƙololuwa ba, wanda zaka manta da masallaci ma, ka manta ka je ka manta da aikin Allah. Ko shakka babu wannan shine yafi ka zama kafafan, ko ka zama kana da rufin asiri amma kuɗin ba su yawan da zaka zama ka manta da Allah. Allah samu dace. Sai Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dukkan su dai, da masu zuwa yaƙin da wanda suka zauna gida da uzuri, dukkan su Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kaga wannan ihtiraf ake ce mai. Kada wani ya ɗauka shikenan duk wanda bai zuwa jihadi mutumin banza ne. A'a, sai Allah ya ce wa kullun wa'ada Allahu al-husna. Dan sanda Allah ya ce wane yafi wane, to kada ka ɗauka wanda aka ce an faɗin shi kuma laysa fihi ayu khair, ba wani alkhairi tattare da shi. A'a, zai yi a ce wane yafi wane, amma kuma shi ma wannan akwai alkhairi ko? Kamar yadda Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Da wanda suka yi yaki, suka yi jihadi, suka ba da ainihin sarka kafin ai fatuhu, sun fi wanda suka musulunta daga baya, amma su ma dai dukan su wa kullun wa'ada Allahu al-husna. Yace fa fahamnaha Sulaiman, sai ce wa kullan atina hukman wa ilma. An kawo shari'a a wannan lokacin, sai Suleiman Allah ya bashi fahimta gane yadda zai warware shari'a. Amma sai ce da Suleiman din da Dawud dukan su kuma kowanne Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi hikima. Saboda wannan yana daga cikin abubuwan da wasu ke samun zamiya. In an ce wane yafi wane, sai a ɗauka tunda wane yafi wane to wane bai da alkhairi kin. A'a, shi ma yana da alkhairinsa. Ko kuma wajen lalacewa a ce gwara wane da wane, misalin ka ce gwara nasara da mushrikai, to ka ɗauka cewa nasara mutanen ƙwarai ne. A'a, gwara nasara da mushrikai ko gwara nasara da Yahudawa, amma dukansu kuma kafirai ne. Shine mana wa kullum wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina al-qa'idina ajran azima. Sai Allah ya ce me darajatin minhu wa maghfiratan. Allah ya fifita masu jihadi alal qa'idin akan masu zaman gida da ajran azima, lada mai girma. Sai ya ce wace irin lada? Darajatin minhu, darajoji daga gurinsa. Can sai ya kawo mana daraja ɗaya, nan kuma sai ce darajat. Sai wasu malaman suka ce inda aka ce daraja ana magana fifikon tsakanin masu jihadi da masu zaman gida da uzuri, fifikon su daraja ɗaya ne. Da masu jihadi da muminan da suka zauna a gida babu uzuri, to fifikon tsakanin su darajat ne. Ina fata gane. Wasu suka ce a'a, daraja wannan a duniya kenan. A duniya wanda ya je jihadi zai samu kyakkyawan yabo, zai samu ganima kila. Ina fata an gane. A lahira kuma zai samu darajat. A duniya daraja, a lahira kuma mene? Darajat. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari ya ce lalle a cikin aljanna akwai mi'atu daraja, akwai mataki mataki daraja guda 100, a'addaha Allahu lil mujahidin. Wannan darajojin guda 100 dukkan su an yi tanajin su ne ga masu jihadi. Yace ma baina kulli daraja kama baina samai wal ard, tsakanin kowace daraja nisa da tazarar da ke tsakaninsu kamar tazarar sama da ƙasa ne. Ina fata an gane. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahlal janna la yatara'una ahlal ghuraf kama tara'un aw kama tarawna al-kawkab ad-durri al-ghabir fil ufuq. Yan aljanna sukan daga kai su hango wasu yan aljannan wanda sun musu nisa, kamar yadda kake daga kai ka hango tauraro can sama, ka gan shi ɗan ƙarami ko wani tauraron ya fi duniyar nan girma, amma saboda nisan shi zai gan shi ɗan ƙarami. To haka ɗan aljanna mai dai wanda yake mataki na ɗaya misali zai daga kai ya hangi ɗan aljanna wanda yake mataki na biyu kamar yadda haka kake hango tauraro, saboda nisan tazarar da ke tsakaninsu. Kisa idan mutum ya fi ka a duniya, ba hasada za ka yi ba, ba bakin ciki za ka yi ba. A'a, ai ba duniya ba ne kaɗai fagen fama ko ba duniya ba ne kaɗai fagen gasa. Kaga wani ya tsalla wani katon gida, kai kuma ba za ka iya ba. To kada ka koma kana hasada ka mutu da bakin ciki. Kai setin lahira, ko ba haka ba ne? Domin fifikon da yake lahira ya fi na duniya. Haka dama Allah ya tsara a nan duniya. Allah ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Sai ce walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Yace kalli yanda muka fifita sashen su akan sashi a nan duniya.
Ka kalli mutane zaka gansu wani yafi wani. Haka Allah ya tsaro. Allah bai tsaro a zama iri ɗaya ba a komai. A babin mulki wani yafi wani, a babin ilimi wani yafi wani, a dukiya wani yafi wani, a lafiya wani yafi wani, a samun mace ta ƙwarai wani yafi wani. To amma duniya ba komai bace, wannan fifikon zai kare, za a nade shi. Sai Allah ce walal akhiratu akbaru darajati. Amma lahira a nan ne aka fi samun daraja mafi girma, wa akbaru tafdila, da fifiko. In kana son ka samu fifiko akan mutum, ɗorarren fifiko shine ka samu fifiko a lahira. Amma da wani fifiko da aka samu akan mutum a duniya zai wuce, ko ba ka ba ne? Amma ka ce ka fi mutum a lahira, to har abada fa ka fi shi. Kuma fifikon lahira ya fi girma. Ina fata an gane. Allah samu dace. Sai Allah ce mi?
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Na'am.
ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا؟ قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
Allah subhanahu wataala bayan ya nuna uzuri ga wanda suka zauna a gida ba su je jihadi ba, to akwai wasu kuma da suka zauna a gida ba su yi hijira ba. To kada su ɗauka su ma haddasu sai amma muna da uzuri mu zauna a garin Makka, ba za mu je ko ina ba saboda ba za mu iya ba. To sai Allah ce innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, lallai waɗanda mala'iku suka zo amsharansu. Lafazin at-tawaffi yana da faɗin ma'ana fiye da mat. In ka ce mata ya mutu, amma tuwfiya ya cika duk wani abin da aka bashi, ya cike arzikinsa, ya cike rayuwarsa, dukan kwanakinsa. Isa lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa tastaw'iba ajalaha. Ko ba wanda zai mutu sai ya ainihin cika duk arzikinsa, ya cika cif. Abinda aka ce zaka samu a duniya ya kare, ruwan da zaka sha ya kare, abincin da zaka ci ya kare, iskar da zaka shaka ya kare, shekarunka sun kare, watannin sun kare, kwanakin sun kare, awannin sun kare, mintunan sun kare, sakonnin sun kare. To ka cika kenan. Shine ma'anar cikawa, tawaffa, ya cika komai. To in naka komai naka ya kare, ba sai ka koma inda ka fito ba, ko ba ka ba ne? To shine innal ladina tawaffahumul malaikatu, wa'inda mala'iku suka zo su ɗauke su, zalimi anfusihim, a lokacin suna alhali suna cikin zaluntar kawunansu, zaluntar kawuna na rashin yin hijira. Kamar da Imam Bukhari ya rawaito cewa wasu mutane ne suka musulunta a Makka, amma sai suka ki hijira saboda tsoro, ba wadan ba za su iya ba. Suka gwammace su zauna a garin Makka, har ma wani zubin za a je yaƙi, za a yaƙi musulmai, a ce sai sun fita, su fita, wani zubin wasu a kashe su a can. To idan mutuwa ta zo musu, qalu fi ma kuntum, sai malaiku su ce to ko ina kuke, a cikin suwa kuke? Kuna cewa ku musulmi ne, amma gashi kun fito yaƙi a cikin sahu, kathartum sawadal mushrikin, kun ƙara ma mushrikai yawa, kuma gashi an yi harbi ya kuskure ya same ku. Fi ma kuntum, cikin me kuke, wani al'amari kuke ciki? Qalu, sai su ce kunna mustad'afina fil ard, ai mun kasance masu rauni a ban ƙasa, ba za mu iya yin hijira ba. Sai su ce musu, qalu, sai su ce alam takun ardullahi wasi'atan, ashe ƙasar Allah ba ta da yalwa, fatuhajiru fiha, bal ku yi hijira, sai ku yi hijira zuwa ga wannan ƙasar. Ashe musulmai, sauran musulmai ba sun tafi garin Madina ba, tunda nan Maka an takura ko an hana ku addini, ba an wajabta muku yin hijira ba. To wannan ba su da uzuri, tunda sun ƙi yin hijira ne da gangan saboda san gari Sai Allah ce fa ulaika ma'awahum jahannam, wayancan sakamakon su shine wutar jahannama. Allah kiyaye mu. Wasa'at masira, kuma lalle jahannama ta munana ta zama makoma ta mutum. Allah kiyaye mu. To nan sai ce innal ladina tawaffahum, sai kawo ta'un da bai ce ta tawaffahum ba, amma muka ji cikin suratul Nahl zai ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim fa alqaw salama ma kunna na'malu min su. Can sai ce tatawaffahum, tatafa'alu kenan. Nan kuma sai ce tawaffahum, tafa'al, sai ya shafa ta'un din duka, kuma ya halatta a larabci. Wama bi ta'aini tudi kad yuktafa fihi ala ta katabayyana al-ibar. Duk lafazin da ya fara da ta'un guda biyu to ya halatta a shafa ta'un ɗaya a bar ɗaya. To amma menene sirrin zaɓen ta'un ɗaya a nan, tawaffahum, da ta'un bi a can, tatawaffahu? Kamar yadda muka ce duk inda kaga an ce nan kaza, can an ce kaza, akwai sirri na fasaha. Idan muka kalli suratul Nahl za mu ga ana magana kan kafirai ne da na da da na yanzu. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fa'alqaw salama ma kunna na'malu min su. Ana magana kan kafirai na duniya gaba ɗaya lokacin da mala'iku za su ashiransu. Nan kuma ana magana kan wasu tsurarin mutane ne wanda suke sun ce sun yi imani da baki amma sun kin hijira, sun zauna cikin mushrikai, ba sa yin addini yadda ya kamata, har ma wani zaman a fita da su a yaƙi musulmi. To da waccan ayar da wannan ayar, kaga wayancan sun fi yawa ko? Domin can ana magana kan kafirai ne gaba ɗaya, nan kuma ana magana wani gungun mutane ne ‘yan kaɗan. To kasancewan can sun fi yawa, to tunda sun fi yawa sai aka zaɓo wazani mafi tsawo, as-sigal atwal lil adad al akthar, sai aka kawo siga mafi tsawo da adadin da ya fi yawa, ta tawaffahum tunda suna da yawa, nan kuma tawaffahum tunda wasu tsirarin mutane ne. Kaman ta tanazzalu ne da tanazzalu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, ko sai aka ce tatanazzalu, amma kuma wani gurin sai aka ce tanazzalul malaikatu war ruhu fiha, ba ce tatanazzalu ba, saboda tanazzalul malaikatu war ruhu fiha ana magana ne kadai akan saukar mala'iku a daren Lailatul Qadr. Kaga sauka ce wadda ke ta shafi dare ɗaya a shekara, ba za ka hada da saukar da mala'iku suke ba duk lokacin da mumini zai mutu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu, kaga alama darin sana a kullun akwai sanda mumini zai rasu ko mala'iku za su sako. Yau wani ya mutu su sako, gobe wani ya mutu su sako, jibi wani ya mutu su sako, kullun da safe su sako, da rana su sako, da daddare, duk sanda mumini zai mutu mala'iku za su sako. To da wannan saukar da saukar Lailatul Qadr wanne yafi maimaituwa? Kaga wannan yafi maimaituwa ko? Bisa aka bashi siga mafi tsawo, aka ce tatanazzalu, tunda mala'ikun suna yawan sauka da safe da daddare, wajen kuma so ɗaya ne a shekara, sai aka ce tanazzalu kawai. Ina fata gane. Saboda haka sai Allah ya ce tawaffahumul mala'ikatu a nan saboda ya shafi wasu gungun mutane ne kawai. To amma sai Allah ya istithna'i, ya ce illal mustada'afina. Na'am.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان.
Na'am.
والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة. لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce illal mustad'afin, sai dai wanda aka raunana, aka nuna an fi ƙarfinsu. Wannan maganar uƙubar da za a yi ma wanda ya ƙin hijira daga Makka zuwa Madina tana da alaƙa da masu ƙarfi wanda za su iya fita ko a guje ne su je Madina, amma banda masu rauni wanda aka raunana, aka nuna musu fin ƙarfi minar rijali na mazaje, aka kama su aka ɗaure, wan nisa'i da mata, wal wildan da yara ƙanana, kamar da Abdullahi ibn Abbas ke cewa da ni da mahaifiyata ina cikin almustada'afina min nisa'i wal wildan. Mun musulunta, mun yi imani, Amma ko hanyar Madina ba mu sani ba, in mu ce ma za mu tafi ba za a bin ba. To Allah ce wanda la yastati'una hilatan, ba su iya samun wata dabara da za su yi su gudu garin Madina, wala yahtaduna sabila, kuma ba sa shiriya zuwa ga hanyar zuwa garin Madina. To irin wayannan Allah ya musu afwa, fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum. Wayannan ana sa ran Allah ya musu afwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, kuma da mun can Allah mai gafara ne, afuwan mai afuwa ne, ghafuran kuma mai gafara ne. To nan wani zai iya cewa wayannan an tabbatar da cewa ba za su iya ba. To dama asali idan mutum ba zai iya abu ba, ai in bai ba bai da laifi ko? Ana maganar laifi ne ga wanda zai iya yaƙi, amma mutumin da ba zai iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To me yasa aka ce an musu afuwa, an gafarta musu? Ai da afuwa da gafara ana yin ta ne bayan an yi mene? Bayan an yi laifi ko? To su kuma tunda suka zauna a gida daman ba su yi laifi ba, tunda ma sun zauna ne akan ba za su iya ba. To tunda ba za su iya ba, to asalin ma ba su yi laifi ba da zaman da suka yi. To tunda ba su yi laifi ba, me yasa kuma aka ce fa ulaika asa, kuma sai aka ce asa, ka ana sa rai ba ma tabbas, ana sa ran Allah ya gafarta musu. To sai malamai suka ce akwai hikima guda biyu. Hikima ta farko, shi mai rauni wani zubin zai iya yi yayi wa zato yake cewa ba zai iya ba, amma zai iya. Musamman al'amarin hijira yana da wahala. Al'amarin ka bar garin da ka taso, ka bar ka zuwa wani garin da baka taba zuwa ba, ka koma zuwa wannan garin har abada, yana da wahala. To mutum zai iya ɗauka cewa shi yana cikin masu uzuri, kila bai da ɗan lafiya, kila ya ganshi ɗan fari abin nan bai da ƙarfi, ce a ni ina cikin masu uzuri. To idan mutum ya zaci cewa yana da uzuri alhali bai da uzuri, in dai da gaske ne iya ijtihadin sa kenan, to shine mana asallahu ayya afuwa anhu. Domin da yawa akwai abin da mutum zai ɗauka cewa yana da uzurin ƙin yin abin, amma a haƙiƙani zai iya yin abin, sai dai zai sha wahala ko? Ka san dukkan wata ibada ba ta rabuwa da wahala, sai dai akwai wahalar da za a iya daurewa, akwai wahalar da ba za a iya mene daurewa ba. Yanzu kamar azumi, wani ce in na yi azumi ina shan wahala, to ai daman kowa yana shan wahala, waye bai shan wahala ko haka ba ne? To kaga zuwa aikin haji akwai wahala, saboda akwai ibada da daman ba ka raba ta da wahala, amma ana akwai wahala da zaka iya mene daure mata. To da wahala wani da yawa mutum zai ɗauki cewa shi yana da uzurin ba zai iya hijira ba, saboda akwai wahala, akwai kaza, akwai kaza, amma a haƙiƙanin gaskiya zai iya. To yasa aka ce asallahu an ya'fuwa anhu. To ana fata Allah ya gafarta musu, ya musu afwa wanda ya ɗauka cewa yana da uzuri amma kuma bai da uzuri, to ana sa rai Allah ya gafarta mai. Na biyu, dan a gane cewa maganar rashin yin hijira to ba a buɗe ƙofar da faɗi ba, an takura ƙofar. Hatta masu uzurin ma sai sun yi taka tsantsan, su ma akwai yiwuwar fa ba su da uzuri. Ina fata gane, ba kowa ba ne zai ce yana da uzuri. Sai aka ce asallahu an ya'fu anhu, ana sa rai Allah ya musu afuwa, domin Allah mai afuwa ne, mai gafara ne. Kuma malamai sun kafa hujja da wannan ayar ko wayannan ayoyin akan haramcin zama a garin kafirai da ba za ka iya tsayar da addinin ka ba. Duk sanda mutum zai zauna a garin da ba zai iya tsayar da addinin sa ba, to wajibi ne bar garin. Na'am, an yanke hijira, la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an fatihu Makka, a ce kai ban Makka ka koma garin Madina, wannan hijirar babu ita. Babu hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai hijira na kana unguwar da ba masallaci, kullun kai kadai kake sallah, a wannan unguwar dole ka barta. Ko kuma kana unguwar da yaranka ba za su iya samun tarbiyya ingantacciya ba, to dole ka bar unguwar. Ko kana ƙasar da yaranka za su taso su mai da giya kamar ruwa, su mai da zina kamar wasa, saboda yanayin al'ummar ƙasar, kuma baka isa ka musu burki ba, to dole ka bar ƙasar. Masu zuwa su miƙe kafa a ƙasashen Turawa, da yawa wasu zaka ga yaransu sun lalace. Kai akwai wanda ma suke cewa yaransu sun bar addini gaba ɗaya, su musulmi ne, amma yanda yaran suka taso ba su san ma addini ba, su san cewa giya haram ba ne, ba su san cewa zina haram ba ne. Saboda awa da suke a gida, za ka sa su makarantu na 'ya'yan Turawa, su a can giya ba laifi ba ne, zina ba laifi ba ne, riƙe mace hannu ba laifi ba ne, duk wani kwamacala a gurinsu ba laifi ba ne. To ta yaya za ka bayar ka tarbiyya a cikin tsakiyar wannan abun nan ɗin, kuma dole za ka tura su makarantar boko? To irin wannan zama a wannan garin haramun ne, dole ka bar garin. Idan ka wutar larura ta sa ka zauna, to yaranka da sun fara wayo ka turo su ƙasar ka ta gado, su girma su taso cikin addini, su san addini, su san al'adanka, in yaso daga baya sa koma. Amma kan su zauna a garin da za su ga in an ce musu giya ma haram ne su dinga mamaki, wannan.
Bai halatta ba. Akwai masu da dama mutanen da sun zauna ƙasashen Turawa, amma kuma yaransu sun gurɓace. Su ba su gurɓace ba saboda sun taso da su a ƙasa ta musulunci, sun samu tarbiyya, sun yi karatun addini. Amma yanzu ana samun ƙasashen Turawan da kuma za ga musulunci nan ya bayyana, ga masallatai, ga centers nan na musulunci, yaro zai je karatu addini. To irin wannan babu laifi in akwai wani dalili zai sa mutum ya zauna. Amma ga ƙasashen da ya kasance ba musulunci, ba alamunsa, to malamai suka ce bai halatta mutum ya zauna a irin wannan garuruwan ba. Allah ya kiyaye. Sai Allah ce mai:
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما، يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله، مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake cewa man yuhajir fi sabilillah, duk wanda ya yi hijira fi sabilillah saboda ya gudu gurin da zai samu ya bauta ma Allah, yajidu fil ardi muraghaman kathiran wa sa'a, to zai samu a cikin ƙasa muraghaman kathira. Lafazin muragham ma'anarsa zai samu gurin da zai sauka ya ba maƙiyansa haushi. Domin in ka ce ka yi hijira, to danginka da 'yan uwanka wanda ba su addininka da 'yan garinku buri suke ka mutu a hanya. Ba ka ce za ka bar garin nan ba, kana zaune lafiya za ka bar garinka ka tafi wani gari, wai kai ka yi hijira, ka tafi, Allah ya haɗa ka da 'yan fashi a hanya. Allah sa in ka je ka shi garin a koro ka, ko kuma in ka je garin rashin lafiya ya kama ka, amai da zawo, daman garin ana annoba. Duk wanda yake ya bar garinsa ya yi hijira, za ga 'yan baya da suka zauna a gida mummunan fata suke mai, buri suke labari ya zo mai cewa ai maciji ya harbe shi a hanya, sai ya da mun gaya mai, ko 'yan fashi sun tare shi, ko ya je garin 'yan garin sun jefe shi, sun ce ya bar musu garinsu, ko da duk wata matsala ta same shi. Amma idan ya je ya samu gari ya zauna, har ma bayan kwana biyu suka ji an ce ai ya ma yi aure, ai ya sai gida, ai ƙara yawa ma suke, sai baki ciki kama su ko. To shi manan yajidu fil ardi muraghaman, ay yajidu ardan yuraghimu fihi anfa aduwihi, zai samu ƙasar da Allah zai huwace mai gurin da zai je ya ba maƙiyinsa haushi. Domin kai mumini, in dai mutum maƙiyin addini ne, to wannan suka ba shi haushi. Shine abinda Ibn al-Qayyim yake cewa ubudiyatul muraghama, ka bauta ma Allah ta hanyar ba maƙiyi haushi. Yasa ba a san musulmi ya zama fake-fake, ya zama fuskar tausayi, ya je gurin da za a raina shi, a ya dinga yin abin da maƙiya za su kalle shi su ji haushi. Yasa a wajen yaƙi ake son a nuna isa. Akwai wani sahabi mai girma da tsawo da ƙiba, aka zo yaƙi yana tafiya yana buɗewa yana taƙama. Manzala ce wannan tafiyar Allah baya son ta sai a irin gurin nan. In a gurin yaƙi ne ana so mumini ya nuna ƙarfi da isa, to ana so mumine su nuna cewa sun isa. Yu'jibu zurra'a li yaghiza bihimul kuffar wala yata'una mawti'an yujizu bihi al-kuffar. Musulmi ba zai taka wajen wani guri ba da zai ba kafirai haushi. To shine ma'anan yajidu fil ardi muraghaman, zai samu ardan, zai samu gurin da zai sauka ya zama ya ba da haushi. Asalin arragm shine at-turab. Zaka ce na samu kaza wa in ragima anfu fulan, ko da an turmutsa hancin wane a ƙasa, alamun ko ya ki ko ya so, ko zai mutu da baƙin ciki, to Allah ya mun arziki, Allah ya amshi addu'ar mu, Allah ya kai mu ƙasar da za mu samu zaman lafiya. Shi ne ma'anar yajidu fil ardi muragaman kathira, zai samu gurare da yawa da zai je makin shi ji haushi, wa sa'a zai kuma samu yalwa ta arziki. Wannan shine abin da ya tabbata ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira, suka bar Makka suka koma Madina.
Allah ya ba su arziki da ƙarfi da mulki, suka zama sarakunan duniya. Sanda Umar ya fita daga Makka, waye shi? Ba kowa ba ne ko? Waye san shi? Ba wanda ya san shi sai a garin Makka ko? Amma daga ran da ya fita zuwa shekara 15 duk duniya ba inda sunan shi bai je ba. Ba kuma zuwa ba kadai, idan ma aka ambaci sunansa, sarakuna na duniya sai sun gyara zamansu. Yahtazzu Kisra ala kursiyihi faqran min dhikrihi wa mulukur rumi takshahu. Kisra in yana kan kujerarsa ta mulki, yaji an ce Umar, sai yayi kamar zai faɗi saboda tsoro. Wa mulukul rumi takshahu, duk sarakunan Rumawa, daman ba su ba ne su fafawa a lokacin Farisa da Rum ko, da sun ji an ce Umar ko ga sako daga Umar ko ga wani abin nan Umar, sai tsoro ya kama su. Amma sun da ya fita ya hijira, sunan shi Umar kawai. Shine mana yajidu fil ardi muragaman kathiran wasa. Kaga sun yi hijira, ana ganin an kore su, sun bar gidajensu, sun bar garinsu, sai gashi sun zama sarakunan duniya. Sai Allah ce wa man yakhruj min baitihi, duk wanda ya fita daga gidansa, muhajiran ila Allah, yana mai hijira zuwa ga Allah, wa rasulihi, da kuma manzansa. Nan Imam Zamakhshari yakan ce dukkan wata hijira, ma'anan hijira a lugha shine al-intiqalu min baladin ila balad, ka tashi daga wani gari ka tafi wani gari. Yace to duk sanda mutum zai yi wata tafiya, in dai manufar tafiyar manufa ce ta addini, kamar neman ilimi na addini, ko aikin haji, ko jihadi, ko mutum ya gudu zuwa ga wani gari da an fi yi ma Allah da'a, ko kuma don gudun duniya, kai ko neman arziki na halal. Kila a garinku hanyoyin halal ɗin sun yi kunci, mutum ya je wani gari don ya samu arziki na halal. Ya duk wannan yana cikin muhajirin ilallahi wa rasulihi, kamar hijira ce zuwa ga Allah, ai hijira ce ila ma yuhibbu Allah wa ila ma yuhibbu rasuluhu. Kai hijira zuwa ga abin da Allah yake so, zuwa ga abin da Allah manzansa yake so. Dama manzala ce wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu, ko mai hijira shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Summa yudrikuhu al-maut, to wanda irin wannan hijirar kafin ya kai garin sai kuma mutuwa ta kama shi, sai ya mutu a hanya, kamar yadda Ibnu Abi Hatim da Abu Ya'la suka rawaito bi sanadin jayyid cewa akwai wani sahabi Damra bin Jundub ya fita daga gidansa lokacin da ya ji ana magana kan hatsarin ka zauna a garinku bayan kayi imani ba tare da kayi hijira ba, sai ya ce ma iyalansa, duk da yana da rauni bai da lafiya, ya ce ahmiluni fa akhrijuni min ardil mushrikin, kai ku ɗauke ni ku sa ni akan abin hawa, ku fitar da ni daga ƙasar mushrikan nan, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku kai ni zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta fi tariq qabla an yasila ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai mutuwa ta same shi a hanya kafin ya kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan aya ta sauka take cewa wa man yuhajir man yakhruj min baitihi, duk wanda ya fita daga gidansa muhajirin ila Allah, yana mai hijira zuwa ga Allah wa rasulihi da manzansa, summa yudrikuhu al-maut, sai mutuwa ta same shi a hanya, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, to ladarsa ta tabbata a wajen Allah, duk da bai je garin ba ko, amma ladashi malamai sun samu saɓani, wasu ka ce ladar niyyarsa, amma dai hijira bai yi ba, amma zai samu ladar niyya. Wasu ka ce a'a, zai samu ladar aikinsa na hijira kamar ya je ne, domin ya riga ya yi niyya kamar da ya gabata. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Idan mutum ya so yana so zai yi wani aiki sai ya kasa yin aikin, to Allah mai gafara ne, zai gafarta mai ya ba shi ladar kamar ya yi aiki. Na sai Allah ya ce
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا، فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
To wannan aya ce wadda za ta mana bayani game da Ainihin sallar kasaru idan an fita tafiya. Amma kasancewar lokaci ya karatu, kuma tana da alaƙa da ayar da za ta zo bayanta, bayani kan sallar tsoro in ana cikin yaƙi ya za a yi sallah, da kuma abin da ya shafi sallah ta kasaru. To za mu dakata a nan insha Allah, sai gobe sai mu tashi akan wannan aya. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kurakuran da muka yi da tuntuɓin harshe kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.